Wallahi sanda Malam Albani, Allah ji kan shi, ya rasu, da muka zo muna ana magana a masu wanka, shi da ɗan shi da matarsa, Allah gafarta masa gaba ɗaya. Saboda kayaniya cewa muke, to wa'ina za a mai sallah ne? Na za mu yi mai sallah nan, za mu yi nan filin makarantar can wacan da muka fito, ko kuwa ɗan filin muka siya can wajen, don a tunaninmu mu ne kaɗai ɗaliban shi za mu zo mai sallah. Tunaninmu kenan. Saboda mene? Saboda kayaniya ta yawa. Nan wannan sun ce kaza, nan sun ce kaza, an ce ya ce kowa bai iya ba, an ce ya ce kowa to abe da malami ma kaza, ana ta kayaniya. Sai muka ɗauka ashe kamar mutane mun kaɗai muka fahimce shi. Kuna fahimta? Sai Malam Musa Sahabi ne kaɗai sai ce, wallahi kun ga abin da yake faruwa fa, da wahala fa in ba mai daga sai ba ga wannan ba ta ƙwace mana ba gobe a hannunmu. To kace haba, ya ce to bar ku gani. Ya ce duk wanda ya taso daga Sokoto bai sa ba, sai dai motar shi sai dai ya faki a Kwangila. Yadda ka sa an buɗa Malam Musa Sahabi. Ina fatan fahimta. Wanda ya taso sai dai tsaya Gwargwaje. Ai ko gari na wayewa, yadda ka san ana bulbulo da mutane da ƙasa, bulbul bulbul, nan da nan waje ya cika. A kawai sai gashi ana mai da mu gefe kiri-kiri. Ina fatan fahimta. Allahu akbar. Dama aka ce baina wa bainahum shuhudul janaiz. Abinda ke bambance malaman sunna da yan bid'a shine in an mutu ta gani za a yi haka. Aka zo garin nan aka canzam, aka cika garin nan cika da ba a taɓa yi ba, hai kuma ba a ƙara ba. Haka ne ko zage-zage? Ina fatan fahimta. Domin za ka sama daga mutane suke kuma wajen an marmaza an yi sallah. Kai a ce mun kai sallar nan a zahar, to dai garin nan da ba zai taku ba, da ban sani za a yi wannan jana'iza, wataƙila sai da samu wata makabarta ta kusa a rufe shi kenan. To amma a lokacin kusan kowa faɗa yake da shi, 'yan siyasa, 'yan sarakunan gargajiya, 'yan ƙungiyoyi, 'yan wane ne, 'yan wane ne. Wannan neco na faɗin gaskiyar kenan ita kuma. Kamar yadda muke da Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya ƙara tsawon rayuwar shi kuma ya tsare shi, Allah ya ɗora shi akan abin da yake daidai kuma Allah yake so ya da shi. Kurakuransa Allah ya nuna masa ya ba shi in kauce masu, da mu da shi gaba ɗaya kuma muna da nafi laifin. Ina fatan fahimta. Wannan ya cancanci a taimake shi. Shine kaɗai zai rage wanda duk wata ɓanna da ya iya fahimta ta sai magana ƙarara. To kowa kuma faɗa ke shi. To sunnan in fa kace ka faɗi gaskiya ƙarara, idan ka faɗi wannan gaskiya da ta dace da Malam Jibrin, to ba mamaki ta kuma tana faɗa da Malam Alhaji Sunusi. Shi kuma da Alhaji Sunusi ta kila wata dace shi kuma suna faɗa da Malam Ahmad ko Malam Adam. To dole ne waɗanda za a yi cani a kanka, za a ce baka iya, baka da usulubi, kaza kaza. Haka suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasubul aliya, yana kaza, ya ce kowa bai iya ba, ya ce kaza da kaza da kaza. Duka haka ake tafiya. Duk wanda zai tsaya gaskiya, wallahi kai ban tambaye ku, a tarihi idan aka taba samun a tarihi wani ya jajirce gaskiya kuma shikenan kuma kowa na ta mai tafi, an taba yi? To kuna tsammanin za a ci gaba gidan gaba? Duk malamin da yake so sai ya tamasha da mutane munafiki ne. Sai ma'ana sai ya yi wani abin da yake kowa ya yarda. Kujin da malamai ke karan malamai yan wasu karar ce wani ba daidai ba ne, ga dalili, ga dalili, wani ya saba sunna, wani ya saba kaza, wani kaza, duk gashi nan muna karanta da ku a yanzu. Ce to Allah gafarta malai, tunda ka ce in wa'azi kana suna so su ringa zuwa, gaya mun yadda za a yi wa'azi, ka koya mun. Duk da kai malami na, koya min yadda zan wa'azin da kowa ba zai ji haushi ba, wanda kowa zai yarda da ni. Ko ba haka ba? Ya ce kama na ce to na ga dai Annabi Muhammad ya fi kowa fasaha. Sanda yake zaune baya wa'azi ga kowa ya zauna lafiya, amma da ya fara wa'azi to sai da suka bata da kowa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya tashi yana yaro a garin su lafiya lau suke, yana gargaran shi, kowa na kiran shi ana murna da shi a gari, yana tallan alewa shi ana murna da shi a gari, amma da ya fara wa'azi na gaskiya za a fara faɗa da shi. Haka ne ko? Ibn Taymiyya duk irin haƙurin shi da tantance maganar shi da sauƙin shi da uslubinsa bai wanye lafiya ba. Ina fatan fahimta. Don haka ba da za a ce an daina wannan gwagwarmaya ta faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Idan abu ya tabbata kuskure, za a faɗa kuskure, gaskiya kuma a goyi bayanta.